Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Zan yi magana akan abubuwan da suke faruwa a Najeriya akai-akai, musamman wanda ya faru a baya-bayan nan a Jos, inda aka tare matafiya musulmi aka yi musu kisan gilla. Wannan abubuwa shekaru aru-aru an saba yin su a Najeriya, amma babban laifi na mahukunta ne. Bayan abu ya faru ba su yin ƙoƙarin gano waɗanda suka yi abun, a hukunta su, saura su gani, saboda gaba su ma su kiyaye. Musamman ma zamani yanzu yanda an ka ɗauki hotuna aka san wurin da abun ya faru, ya kamata hukumomi su ɗauki mataki. Ba wai su yi magana kawai ta baki, gwamnati ta yi magana ta yi Allah wadai da abun. Yana da kyau mutane su fito su yi Allah wadai da abun, amma gwamnati babban haƙƙin da yake a kanta shine ta ɗauki matakin na gano waɗanda suka yi wannan abun. Kuma gaskiya manyan shugabannin Arewa da malamai da mutane waɗanda suke faɗa a ji a ƙasar ya kamata su yi magana kuma su sa ido, su yi ƙoƙarin su tabbatar da an ɗauki mataki yadda nan gaba wani ba zai yi ƙoƙarin tare mota bisa hanya. Wannan abubuwa an sha yin su, ana yi ma 'yan Arewa su a kudu maso gabas da kudu maso yamma, idan rikicin ƙabilanci ya taso a riƙa tare mutane bisa hanyoyi. Wannan sakaci ne na gwamnati. Ya kamata ƙasa in tana da gwamnati ta yi ƙoƙari wajen hukunta waɗanda suke yin waɗannan abubuwa sabida a gaba. Wannan abubuwa mun sha jin su sosai da sosai a Najeriya, wanda ya kamata mutane, gwamnoni da ministoci da sarakuna su fito su yi magana kuma su sa ido su tabbatar an ɗauki mataki. Kuma kafafen yaɗa labarai na ƙasashen duniya, da abun ya shafi Kiristoci ne za ka ga abun suna ta zuzuta abun, amma yanzu kowa daga ya yi magana sau ɗaya shi kenan, kuma mutane su ma yanzu da kwana biyu za ka ga sun mance da abun.